Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 90. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ya zuwa yau ita ce kaɗai gwamnati a Najeriya wadda ta zo da ikirari da taken cewa gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya sani, kowa ya fahimta. Ya zuwa yau, in ba wanda ya gani, ba wanda ya gane, ba wanda ya sani, ba wanda ya fahimta, lalle illahirin mutanen jihar Katsina gaba ɗayanmu mun gani, mun fahimta, mun gane, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah, wannan fitowa tana da taken yaudara, ƙarya da cin amana ta hanyar kisan kuɗin tsaro ƙarƙashin Mustapha Inuwa. Amma kafin nan, ga saƙonni. Wasu mata sun ta neman su ganni fiye da kwana 20 da ya wuce. Yau sai na ba su dama, na ce su zo. Lalle kam sun zo can yamma kafin in fara wannan shiri. Su 18 suka ce su mata ne wakilai daga sansanin 'yan gudun hijira wanda aka koro su daga gidajensu, wanda 'yan bindiga suka koro su ƙauyukansu. Suka ce dukkan suna an kashe masu mazaje. Su wakilan wa'anda aka kashe mazajensu ne. Sannan suna da marayu sun fi 500. Ga su zawarawa, ga su babu gidan zama, ga su babu abinci, ga su babu sutura. Sun zo ne su kawo man ziyara, su yi man godiya saboda sun ga jajircewa da ake, ana ta maganan diyyar da ya kamata a ba su, kula da su da ya kamata a yi, taimakon su da ya kamata a yi. Abin da ya kawo su ne sun zo su yi godiya ta musamman. Kuma wani bawan Allah ya ɗauki ɗawainiya ya ba su mota bus guda biyu ta kawo su har garin nan wuri na Kaduna. Na yi musu jaje, ne musu addu'a, kuma na ba su haƙuri. Na ce musu duk abin nan da ake yi yanzu an yi irin shi da tun daga zamanin annabawa har ya zuwa yanzu, kuma ya zo ya wuce. Nasu ma zai wuce. Shawara ta gare su, su je su yi ta addu'a. In an zalunce su, addu'ar su daidai take da yankan wuƙa akan dabba. Ba shamaki tsakanin addu'ar su da Allah. Kuma insha Allahu za su samu sauƙi a hankali a hankali daga wajen Allah. Abin da ya biyo baya, ya biyo baya. Bayan sun tafi, sai nake tambaya kaina, yaya za a yi gwamnatin Masari ta samu kwanciyar hankali? Yaya za a yi Mustapha Inuwa ya samu kwanciyar hankali? Yaya za a ɓaya maƙarraban gwamnati masu hannu a wajen salwanta rayuwar wa'annan mutane su samu kwanciyar hankali har abada? Wallahi ba ku ba kwanciyar hankali har abada. Ko 'yan gudun hijirar nan ba su yi addu'a ba, Allah ya san me aka yi masu. Allah ya fi sanin me ya kamata a yi musu a ƙarƙashin gwamnati aka ƙi masu. Allah ya san zalunta su da aka yi. Kar a yi mamaki idan abubuwa suka riƙa kunno kai na firgici da tashin hankali da tsoro da salwantar rayuwa da dukiya Ba zai rasa nasaba da hakkin wa'annan bayin Allah ba, da hakkin 'yan gratuity, da hakkin 'yan scholarship, da hakkin 'yan kwangila, da hakkin ma'aikatan da aka riƙe ma albashi ba dalili ko ake yanke masa albashi ba dalili, da hakkin wanda aka hana ma promotion, da hakkin wanda ake ɗauko ƙananan ma'aikata a ɗora a kansu, da sauran hakki daban-daban daban na yaudara da ƙarya. Wannan ba zai haifa ma wannan gwamnati ɗa mai ido ba. Na biyu, na manta a cikin labarin da na baku game da zaman sulhu da aka yi tsakanin gwamna Masari da Mahadi, in gaya muku cewa a ɗakin Sani Ɗanlami, room 207 a Asokoro, inda aka yi wannan taro, kafin gwamna ya zo, na tambaye shi, me yasa ba ka so a yi zama da Mustapha Radda da Audu Esha da Haruna Aliyu Goshi? Sai ya ce mani gaskiya abokansa ne, amma bai natsu da su ba, kuma gwamna ma ya ce bai natsu da su ba. Na ce, to amma wa'annan mutanen fa da kai da su kuka zo neman wannan sulhu, kuma Haruna nan fa shi ne na farko a duk jihar Katsina da ya zo neman maku sauƙi da sulhu tun kafin ku sani. Har a haka ɗin ba a yarda da su ba? Sai ya ce wallahi ba a yarda da su ba. Ni kaina ɗin nan ɗarɗar nake yi, saboda Mustapha Inuwa bai ƙaunata, shi ya ƙwace man kujerata ta House of Reps da ƙarfin tsiya ya ba da. Duk cikin gwamnatin jihar Katsina ba mai so na, ba mai ƙaunata sai gwamna. Saboda haka duk abin da gwamna yake so ni shi nake yi. Mustapha bai ƙaunata, zama muke yi ta doya da manja. Wannan ya kamata in faɗa saboda labarin ya zama complete. Duk wanda ya faɗi abu a faɗa. Wannan ci gaba, na sha gaya muku cewa wallahi Mustapha Inuwa na cuta ta hanyar kuɗin tsaro. Yana ƙarya, yana sata, yana sama da faɗi. Akwai tabbatattun hujjoji na yin haka. Da can na taɓa cewa ina kyautata zaton mai girma gwamna bai san wannan ba, amma tuntuni na tashi daga wannan dundumin da mafarki. Bai yiwuwa duk wannan gagarumar ɓanna da ake da kuɗin tsaro fiye da biliyan 62 a ce gwamna bai sani ba. Gwamna na sane, ya sani sarai. Dama kuma na gaya mai a wajen taro, na ce mashi na yarda sati ɗaya, amma na san ba abin da za ka iya yi. Sai ya ce man, dan me ka faɗa haka? Na ce saboda kai kanka idan an cuce ka ba ka iya ƙwatar ma kanka 'yanci, bare ka ƙwato 'yancin mutane fiye da miliyan 7 da dubu 800 wanda ake zalunta ake cuta. Amma tun da ka ce kwana 7, ga kwana 7 nan, illa kawai ga abin da ya biyo baya. Me yasa na ce an ci gaba da yin sata? Ai duk wanda yake bibiya abun nan ya yi tsammanin wannan tonon sililin da ake na sata kuɗin gwamnati ta hanyar kuɗin tsaro, zai tsammanin za a samu nadama, za a daina. Amma wallahi ba a daina ba. Daga watan 5 na wannan shekarar Mai zuwa ƙarshen wannan watan Oktoba, bari ku ji ɓannar da aka yi. Ma'aikatan da ke aiki gidan gwamnatin jihar Katsina, SSS da 'yan sanda da sojoji da civil defense da dukkan wani wanda yake ƙarƙashin jami'an tsaron gidan gwamnatin jihar Katsina, wallahi Mustapha da gwamna sun fitar da miliyan 394 da naira 785 da dubu 785 da naira 300 daga watan 5 zuwa watan 10 nan da sunan za a biya ku allowances. Kuma kwanakin baya mun ƙirga ku gaba ɗaya ƙarƙab ɗinku, mun san ko ku nawa ne, kuma mun san abin da ake biyan ku allowance, saboda ana biyan ku albashi a ma'aikatunku. Ku san cewa an fitar da kuɗi miliyan 3, miliyan 300, miliyan 394 da naira dubu 785 da dubu 785 da naira 100 a matsayin an fitar da su an biya ku allowances ɗinku. Sannan An fitar da kuɗi miliyan 254. Wannan taron da aka yi na satin da ya wuce da hakimai da sarki da dagatai, abinda aka cire miliyan 120. Banda wannan, cikin wannan wata 5 ɗin, Mustapha Inuwa ya cire miliyan 250 a matsayin kuɗin da ya yi taro tsakanin shi da sarakai, hakimai da dagatai. Sannan 'yan sanda da sojoji na ƙasa da sojoji na sama da DSS, kuɗin da ake ba su na wata-wata, Mustapha ya fitar da miliyan 213 a matsayin kuɗin tallafin da ake baiwa jami'an DSS, jami'an Air Force, jami'an sojoji, jami'an 'yan sanda da kuma 38 Battalion Commander, 35 Battalion Commander. Sannan Mustapha ya fitar da miliyan 417 da naira 25,000 da 25,000 da naira 974. Da wane suna? Da sunan wai an yi patrol a Batsari da Safana da Jibiya da Dutsin-Ma da Kurfi da Sabuwa da Ɗandume da Kankiya. Kuma ya ba sojojin ƙasa da sojojin sama da 'yan sanda da mobile da civil defense, su ya ba kuɗin nan a matsayin sun yi patrol a waɗannan ƙananan hukumomi. Sannan abin mamaki, har yau ba a daina cire kuɗin 'yan sanda 10 a Lambar Rimi ba. Wata 4 da ya wuce, kowane wata sai ya cire miliyan 10 da dubu 841, miliyan 10 dubu 841, da sunan an baiwa 'yan sandan Lambar Rimi su 10 allowance ɗinsu na kowane wata. Bi ma'ana, kowane ɗan sanda da ke Lambar Rimi, in akwai shi guda 10, kowane wata ana ba shi miliyan 1 da dubu 84 da 100. Sannan ya zuwa yanzu, daga watan 5, watan 5 na Mai zuwa watan Oktoba, in ka haɗa kuɗin da Mustapha ya cire da sunan tsaro, biliyan 5. Wannan mutumin fa ne ke cewa a shekarar gaba ɗaya kuɗinsu biliyan 6 ne. A shekarun nan gaba ɗaya, ya ce shekara 5 gaba ɗaya biliyan 6 ne. Gaya a cikin rabin shekara an kashe kuɗi muraran a biliyan 5, naira miliyan 52 ne babu. Banda wa'ancan kuɗi fiye da biliyan 62 da aka ce an kashe da sunan tsaro. Wai ana cikin wannan darga ake wannan wasosan kuɗin, kuma wai so ake a zauna lafiya, kuma so ake a samu nasara da galaba da nasara da sa'a akan Mahadi, kuma so ake a kai Mahadi farmaki a samu nasara, kuma so ake zambo da ƙarya da sharri da ake Mahadi su samu tasiri a zukatan mutane. Wannan ƙarya ne, wannan ba sunnar Allah ba ce ba. Katsinawa, babban matsalar ku shine kun zaɓi gwamna da ba ku san halinsa ba. Ya kasa gudanar da matsayin aikinsa na gwamna. Ya bari Mustapha Inuwa ya ƙaƙaba masa igiya a wuya, ya makure shi, ya hana shi sakat, ya kasa yin magana, kuma ya kasa ceton mutane. Abin da ya sa ake tara wannan kuɗin ake sata su. Mustapha Inuwa ya ce shi tun da zai nemi takara ba zai yi takara ta ubangida ba. Bi ma'ana, ba zai bari Ɗahiru Mangal ya ba da kuɗin zaɓe ba, ya dawo ya ce sai an mai kaza, sai an mai kaza, sai an mai kaza. Saboda haka ya yi shawara da gwamnati cewa ka ban dama in tara kuɗin zaɓe. Shi yasa ake wannan gagarumar satar dan a tara kuɗin zaɓe. Dama abin da ya kashe jihar Katsina, siyasa ta ubangida. Mutane ƙalilan tsirari 'yan kaɗan, mutum biyu ko uku, su tara gagaruman kuɗi su kawo, su ce ga kuɗin zaɓe. Idan an ci zaɓe, su zaɓi irin kwangilar da za su ba kansu, su zaɓi ma'aikatan da za a ba su kwamishina, a ba su permanent secretary, A ba su GM, a ba su MD, a ba su kowa, su makura jiha, a ba su aiki, su yi ha'inci a cikin aikin nan, wani aikin ma a ƙi. Daga ƙarshe mutanen jihar Katsina, kamar yadda aka shiga cikin halin bala'i yanzu, haka aka shiga cikin wannan halin bala'i na siyasar Ubangida. In dai mutanen jihar Katsina kuna so ku kuɓuta daga wannan tashin hankalin talauci da yunwa da fatara da rashin kwanciyar hankali, kar ku yadda a yi siyasa ta Ubangida. Kar ku bari, kar ku bari wani ya ce shi zai maku alƙiblas ga wanda za ku zaɓa. Kar ku bari. Ku bari kowa ya zo ya sai da kansa, ya sai da halinsa, ku yi zaɓe na gaskiya. Kar ku bari a ba ku shinkafa ko wake ko tuwo ko koko ko ƙosai ko waina a matsayin sadaka, wanda in an zo zaɓe a gaya muku ga abin da ake so ku yi. In an ba ku tuwo ku karɓa, shinkafa ku karɓa, kuɗi ku karɓa, waina, ƙosai, komi ko dawa aka ba ku karɓa. Halaliya ku ce, hakkin ku ne, kuɗin ku ne, amma idan an zo zaɓe ku mai kanku ƙiyamul laili. Ku zaɓi wanda zai tausaya muku, ba wanda in ya gama aiki sai ya je gidan mai gidansa ya kai rahoto ba. Wannan shawara ce wadda zan ci gaba da baku insha Allahu. Zaɓe na karatowa, za mu fito da tsari na wayar mu mutane da kawunan su na yadda za su zaɓi ɗan takara. Ba mu da sunan ɗan takara ko ɗaya, ni ban da shi, amma za mu ba ku matakan da ya kamata ku duba da abubuwan da ya kamata ku hanga kafin ku miƙa ƙuri'anku. Wala Allah idan Allah ya taimaka a wannan karan za a dace, ku yi sa'a, ku zaɓi gwamna da 'yan majalisa wa'anda suka san mulki, suka san amana, suka san hakkin rantsuwar da suka yi, kuma wanda insha Allah za su taimaka muku ku shiga cikin wannan hali na fitinar talauci da yunwa da fatara da kuncin rayuwa da fargaba da kuka samu kanku a ciki, wanda aka sa ku da gangan. Sannan daga ƙarshe ga dai addu'a muna yi. Ya Allah, bayan ka na jihar Katsina, akasarinsu in ba wanda ake sata da su ba ko ake harkar sata da su a cikin gwamnati, Allah, akasarinsu gaba ɗaya cikin fargaba suke, cikin tsoro suke, cikin tashin hankali suke. Allah, talauci ya masa yawa, yunwa ta masa yawa, fatara ta masa yawa. Allah ka kawo masu ɗauki, Allah ka kawo masu mafita, Allah ka kuɓutar da su. Dukkan wanda yake sanadiyar wannan talauci da yunwa da fatara, wa'anda suka haɗa baki tsiraru a cikin gwamnati suna sace dukiyar mutane, ya Allah, suna firgita mutane, ya Allah, suna sa mutane tsoro, su ne mutane barazana, ya Allah. Ya Allah, bayanka ne. In sun fi ƙarfin wa'annan mutane, ya Allah, ka fi ƙarfin kowa, ka fi ƙarfin su, ka fi ƙarfin komi. Ya Allah, idan ci gaba da rayuwar wa'annan mutane a doron ƙasa, Allah, cutarwa ce ga mutanen jihar Katsina baki ɗaya, cutarwa ce ga dukiyoyin mutanen jihar Katsina baki ɗaya, cutarwa ce a rayuwar mutanen jihar Katsina baki ɗaya. Allah, mun kawo ƙara gare ka, kai mana maganin su a cikin gaggawa, ka kawar da su daga doron ƙasa, ko bayan ka su samu walwala, ko bayan ka su samu sauƙi, ko bayan ka sun samu kwanciyar hankali, ko bayan ka su koma gonaki, ko bayan ka sun anshi hakkokinsu da ke wajen gwamnati, an hana su, ba su iya magana, an fi ƙarfinsu. Wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.